Yau gabata malam, mun gan ku yau 1 ga watan Ramadan, kun fito wannan muzahara ta nuna goyon baya ga al'ummar ƙasar Palestine, wanda kuma ba a saba ganin haka ba a iya shekaru da aka ɗiba. Yau gashi 1 ga watan Ramadan kun fito, ko ne hakan yake nufi?
To insha Allah, kamar yadda dai ka faɗa kuma kuka gani da idon ku cewa an ayyana wannan ranar ɗin ta zama ranar da za a fito da wannan muzahara ɗin. Makasudin wannan muzaharan shine cewa an zauna teburin sulhu da kwamitocin duniya masu sulhu, sannan kuma sulhun ya tashi baran-baran. To lalle sai zama ƙungiyoyin duniya gaba ɗaya masu neman yanci da masu fafutukan kare haƙƙin bil'adama da sauransu suka ittifaƙin cewa duk inda ɗan adam yake mai tausayi, wanda ya san mutunci ɗan adam da kuma ƙoƙarin kare yanci na ɗan adam, to ya fito ya goyi bayan Falastinu bisa ga abin da ake musu na zalunci. Wanda ƙasashen duniya kamar Amerika da Ingila da Faransa suka ɗaure gindin Isra'ila take ruwan bama-bamai a zirin Gaza, ta killace zirin Gaza, tana kashe maza da mata da yara da duk abin da wani abu mai amfani. To da mummunan manufarsu na cewa za su rusa wannan wurin su mallake shi, sannan su kafa Isra'ila babba. To duniya take ganin cewa lalle ba su da wannan yancin, ba su da wannan haƙƙi. To shine aka fito a ita harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin sai Zakzaki bisa Allah suka aina cewa su ma suna goyon bayan wannan fafutuka ne. To shine muka fito yau domin nuna wannan. Na'am, alhamdulillah, zai bisa al'ada dama akwai ranar Qudus Alamiya wanda Imam Khomeini Qudus Sirruhu ya riga ya shelanta, wanda duk shekara tsawon shekaru kusan 30 da wani abu aka riga ake ta wannan muzahara din ta faɗakarwa da kuma wayar da kan al'ummar musulmi a ƙasashen duniya irin halin da su Falasɗina suke ciki da kuma halin da su al'ummar musulmi take a wannan wuri din, wanda Imam Khomeini ya wannan. To kuma ita ma harkar Islamiyya sai take yin wannan. To insha Allah wannan kamar so min tabi ne. Insha Allah ita ma wannan rana ta Juma'a ƙarshe ta Ramadan ita ma tana nan tafe, kuma insha Allah za a yi wannan muzaharori duk a ƙoƙari na wayar da kan al'ummar musulmi su fahimci halin suke ciki, su yunkura su taimaka wa na akalla mafi karanci shine da addu'o'i da tausayawa da faɗakarwa, wanda kuma su Yahudawan duniya a nuna musu cewa wannan manufar tasu ta mamaya ba a duniya yanzu ta waye, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan da aka kamar shine wannan shi insha Allah.
To kenan gabata malam, wannan muzahara da aka fito ta yau 1 ga wata, kenan iya nan cikin garin Daura ne ko ku gabaki ɗaya faɗin ƙasa ne aka fito?
Alale ba ma batun ko ƙasar Najeriya kaɗai ba ne, a Najeriya gaba ɗaya duk inda almajiran Masar Zakzaki Abdullahi da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyin fafutukar 'yanci duk sun fito, kuma wannan duk duniya ne. Yanzu ana yin wannan a Ingila, ana yin wannan a America, ana yi a China, ana yi a India, ana yi Australia, ana yi a Canada, ana yi a ko ina a duniya. Duk inda ƙungiyoyi suke masu kare haƙƙin bil'adama da masu neman 'yancin ɗan adam duk an fito yau, saboda wancan murɗa-murɗan na zaman sulhu na ƙarya da aka ayyana, wanda dama shi Yahudu bai san yaren mutunci da girmamawa ba. Abinda kawai ya sani, in ya zuba wuta a zuba mai wuta. To an je akalla dai an je an dauna a tattauna kuma an tashi baran baran. To sai duniya gaba ɗaya ta ɗauki wannan. So ba batun nan garin Daura bane ko yankin Katsina ko Najeriya, a duk duniya ne gaba ɗaya. Wannan dai shine insha Allah.
Malam, me fatan ku ga al'ummar gari kuma wayanda ba su fahimci halin da ake ciki ba?
To alhamdulillah lazim, kiran mu ga al'umman gari shine cewa wannan fafutuka fa tasu ce. Saboda ko ba komai mu kanmu a nan muna fama da zaluncin Yahudawa ƙarƙashin wakilcin yaran Yahudawa. Domin shugabannin Afirka mafi rinjayen su yaran Yahudawa ne, suna aiwatar da manufofin Yahudawa. Bashin da ake bin Najeriya da karya dalar Najeriya da rufe boda da cire tallafi duk manufofi ne na Yahudawan duniya, wanda ƙarshe zai jefa al'umma cikin bala'i da fasifa. Saka wannan fafutukar da shi sai da Abdullahi yake yi, fafutuka ce ta ganin cewa an 'yantar da wannan al'umma ɗin nan, an ɗora su kan turba ta tsari da nizami na adalci da daidaito, kowa ya rayu cikin 'yanci da mutunci. Ba fafutuka bace kawai ta 'yan Shi'a ko da manufan Shi'a da suke ta yaɗawa. Wannan fafutuka ce ga al'umma cewa su sani cewa ba su da mafita ga halin da ake ciki in banda kawai su fito su gwagwarmaya su kwaci kansu daga wannan manufofi da tsari irin na Yahudawa. Wannan dai shine.
To insha Allah malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To insha
Allah saka da alkhairi. To alhamdulillah yan uwa, kun ji abin da ya fito da almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki a wannan rana ta 1 ga watan Ramadan daga bakin wakilin yan uwa na cikin garin Daura da kewaye. Insha Allah muna fatan kuma a ku kanku al'umma za ku fito ku sa hankali da nutsuwa akan abin da ke faruwa da su wa'annan al'umma na Palestine, al'umman Falastinawa, domin irin kuntata musu da muzanta musu da ake yi. Fatan mu dai ku fito ku sani, ku ji, kuma ku yi abin da ya dace a kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.